Waɗanne nasarori ko ci gaba kika samu daga lokacin da kika fara a kula da yaran nan zuwa yanzu ta kowane fanni ma na rayuwa?
A gaskiya nasarorin sun fi ƙalubale, domin idan mutum ya duba nasara da ya samu ko da guda ɗaya ne, to in ya samu ƙalubale 10 ya danna wannan nasara ɗaya nan ta danna waɗancan ƙalubale. Nasarori kuwa su ne, ba abun sha'awa irin Ubangiji ya sako wani hannunka. Na ɗaya, wannan nan dai ba ka san daga inda yake ba. Allah ya yi sanadiyyar zuwan shi, ya raya shi tun daga ƙarami har ya zuwa girmansa, har ya zuwa karatun shi, har ya zuwa kaga auren shi, har ya zuwa kaga 'ya'yansa. Nasarori yanzu ko jikokin da nake da su babban nasarori ne a gare ni. Domin ina da jikoki yanzu aƙalla sun kai wajen 27, kuma yanzu ina sa ran zan samu ƙarin wajen huɗu ko biyar nan da akwai masu ciki.
Masha Allah.
Kin ga wannan babban nasara ne kuma babban abin sha'awa ne.
Ƙwarai.
Sannan kuma ɗaya daga cikin nasarorin da na samu shine tun ana ƙina, ana ƙyamana, ana guduna, da akwai lokacin ma da ma ake ƙyamana. Ana ganin kamar ni kaina wata abun ma datti ce, abin ƙyama ne, saboda ina ɗaukan wataƙila abin da bai kamata in ɗauka ba. To tun ana guduna ana ƙyamana, yanzu alhamdulillah ya kai ga wasu ma sun fara sha'awar aiki kuma sun fara yi. To ka ga wannan babban nasara ne. Wasu a yanzu haka akwai wanda suke ɗauka ɗaya biyu suke riƙewa, akwai waɗanda sun ma fi biyu wanda suke riƙewa. To wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin da aka samu. Sannan da kika ce kuma a rayuwa gaba ɗaya, a cikin ayyukana akwai mata wanda na ɗauki lokaci nake bi unguwanni, muke ɗaukan waɗanda za su koya musu sana'o'i da kuma yanda za su kula da kansu, da kuma muke koya musu yanda za su gudanar da tarbiyya ga 'ya'yayensu. Domin inda gida ya rasa tarbiyya, to shi ne yawanci ya haifar mana da yawanci masifu da fitintunu da muke ciki a ƙasar nan. Yawanci iyaye mun saki tarbiyya. To akwai unguwanni da muke da waɗannan ƙungiyoyin mata, kuma akwai unguwar Tudun Wada, akwai Kurmin Mashi, akwai Kabala, akwai Mariya. Muna da waɗannan ƙungiyoyin mata wanda a gaskiya su ma in na duba su nakan samu wani jin daɗi a rayuwata. Domin akwai nasara da ci gaba ƙwarai. Za ka ga da mace ba ta komai, yanzu daga sana'a da ta fara ɗan kaɗan ta kai ga wataƙila yanzu tana da shago, ta kai ga in na zo zan wuce ma za a biyo ni da wani abun da gudu. In ina a'a, wani zubin ma in na fita zan dawo in tadda an kawo min wani abu an ajiye cikin gida daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyin mata, wanda kuma an samu canji sosai wajen tarbiyyar 'ya'yansu da kuma zamantakewarsu da mazajensu. To waɗannan duk nasarori ne wanda alhamdulillah cikin ikon Ubangiji muka samu, wanda in na duba su ƙalubalen bai damuna. Yana ɗaya daga cikin abin da yake daɗa bani ƙara ƙarfin gwiwa akan ci gaba da duk abin da nake.
Alhamdulillah. Sai wane shawara za ki ba mata da kuma matasa, tunda na ga kina tallafawa mata da kuma uwar yara? Wane shawara za ki ba mata da kuma matasa?
To shawara ga mata, iyayenmu mata, duk inda mace take uwa ce. Akwai wauta ƙwarai mace ta ce ita ɗanta kaɗai wanda ta haifa shi ne ɗanta, ko kuma ɗan ɗan uwanta kaɗai shi ne ɗanta. Akwai wani wuri da na je na yi wani lecture kafin in bar wurin, wasu mata na gansu da hawaye idanuwansu. Wato kamar ko da suna bacci ne sai aka fargar da su suka farka. Babu amfani cikin layin zai wuya in dai ba unguwanni irin na manyanmu na masu kuɗi ba. Unguwanni irin namu zai wuya a ce cikin layin babu yaro guda da za ka iya tallafawa.
Gaskiya ƙwarai.
Yana wahalan gaske. To ina ba da shawara ga iyayenmu mata, duk da dai mun san cewa muna ƙarƙashin mazajenmu ne, mu yi ƙoƙari mu yi ma mazajenmu nasiha na su ba mu dama, su ba mu kafa na tallafa ma irin waɗannan yara na cikin unguwanni. Domin ba burgewa ki ɗauki ɗanki ki sa shi bayan mota, ki Kai shi makaranta mai tsada, alhali akwai wasu 'ya'ya birjik a titi ba sa ma makaranta. Ƙarshe rashin makarantar waɗannan yara na cikin layi ko na cikin anguwa shi fa zai dawo ya addabe ki, ya addabi 'ya'yan da ke kike ganin kin ba su tarbiyya ko kuwa kin gatanta su sun yi karatu. Domin irin waɗannan yaran su ne yawanci suke tashi da abin da bature yake ce ma pains, wani irin baƙin ciki, ciwo da raɗaɗi.
Irin ciwo da kuma raɗaɗi da baƙin cikin abin.
Sun tashi ba wanda ya tallafa musu, sun tashi ba wanda ya kula da su, sun tashi ba wanda ya tausaya musu, kuma suna ganin ga wasu wani zai so abu ya ba ɗan shi kuma suna tare ba a ba shi ba.
Kuma suna tare da waɗanda suke da damar taimaka musu.
An kai ɗan abokin shi makaranta, shi ba a kai shi ba.
Shi ba a kai shi ba.
To irin waɗannan yaran, wannan raɗaɗin zuciya shi ke sa su su zama 'yan ta'adda, shi ke sa su su zama ɓarayi, shi ke sa su su zama 'yan fashi, shi ke sa su su zama masu fyaɗe a cikin al'umma. Kuma dukkanmu muna da hakki akan yadda suka zama wannan a cikin al'umma. Muddin mun tallafa, na tallafa, na ɗauke mai abinci da zai ci, wataƙila na safe, ke kin ɗauke mai na rana. Zan sai sufa in ɗaura, na ga sufan nan kai ga wancan yaron bai makaranta, na sai ta 2,000 kuɗin sufa na ɗauka na je na samu makaranta mai sauƙi, na biya ma yaro kuɗin abin da ake ce ma section shekara. Akwai makarantar 3,000 ta kuɗi, akwai ta gwamnati kuma yanzu wanda ake farfaɗo da ingancin iliminsu. Na ɗauka na je na yi, ya fi fa'ida, ya fi muhimmanci a rayuwa in ce ni kaɗai. Domin duk abin da na bar shi ya lalace, to tabbas dole zai dawo gare ni kuma zai dawo da cutarwa a gare ni. To amma idan na yi iyakan iyawa na, na ɗauki ɗaya, aƙalla ɗa ɗaya, na ɗauki nauyin shi ko ba duka ba wani abu nashi, Allah ya ga na yi abin da zan iya yi kuma zai sassauta mun idan wancan musiba ya tashi zuwa zan samu sauƙi, zan samu rangwame. Shawara na ga iyayena mata kenan da kuma 'yan uwana mata.
Me maman yaranmu take so, me ba ta so?
To ba abin da na fi so a rayuwa illa zaman lafiya. Ba na buƙatar tashin hankali. Cikin abubuwan da nake so, ina son yara, ina son gansu cikin farin ciki a koyaushe a duk inda suke. Ba na so in ga yaro cikin wani ƙunci ko baƙin ciki ko cikin wani lalura a duk inda yake faɗin duniya. Sannan ba na son zaman jahilci. Sannan ba ni son ƙarya, ban son munafunci. Waɗannan manya manyan abubuwa ba na son su a rayuwa. Ina son mutum ya zamanto, ina son gaskiya, ina son alƙawari, cika alƙawari.
Alhamdulillah. Sai abin da ke ta ɓangaren abinci fa, wane nau'in abinci kika fi so?
Ɓangaren abinci na fi son in sharɓi tuwo na miyan kuka.
Eh.
Eh, eh.
Sai me kika fi son ki yi a lokacin da kike nishaɗi ko kuma lokacin da kike natse ba kya komai? Me kike son yi ɗan ɗebe wa kanki kewa da kuma yin nishaɗi haka?
To a rayuwata yawanci lokaci da zan ce na nishaɗin ma in ina da shi ma kenan, shine na fi son in karatu Kur'ani a cikin wannan lokaci ko kuma in zauna shiru in dinga nazarin rayuwa da kuma duniya da kuma makomarmu. To in na samu lokaci yawanci waɗannan abubuwa na fi. Sai kuma wani lokaci nakan so in yi wasa da yarana. Dan za ki iya zuwa ki tadda mu muna ta tiƙar rawa a cikin gida. Muna rawan mu, muna shan iskan mu. To wani lokaci nakan so wannan in na samu wannan lokaci.
Wace ce tauraruwarki?
Cikin mata kenan a nan Najeriya?
Ko ina ma. Duk faɗin duniyar da aka su ba lallai sai a Najeriya ba.
To a Najeriya dai marigayiya Jagaba Sawaba, wanda 'ya ce a wajen kakana. Ita ce tauraruwa ta domin ta kasance mace mai gwagwarmaya. Ta jure ma ƙalubale kuma ita ma ta yi irin wannan aiki a rayuwarta kafin ta bar duniya. In kuma mun haura mun ƙetare ƙasashen Turai akwai Princess Diana Ross. Princess Diana kai.
Mariganya ita ma ba don komai ba saboda ta kasance mai son tallafa ma marayu da marasa galihu. Mata su ne taurari.
To alhamdulillah, mun gode sosai da kika ba mu daman ki. Allah ya raya yaran nan, Allah ya ƙara tallafawa, Allah ya taimaka.
Amin. Allah saka muku da alkhairi.
Amin, mu ne da godiya. So masu kallon mu, kun ga yadda ta kasance da tauraruwan mu, mamar marayu ko kuma uwar yara. Da fatan al'ummar mu za mu farga kuma mu duba waɗanda suke buƙatar taimako, musamman a maƙotan mu, ba sai mun yi nisa ba. Da fatan mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, za mu sake kasancewa da ku a cikin shirin. Ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.